Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna shirin yi ma Janaral Abdurrahman Tchiani juyin mulki, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurari wannan rahoto. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ko ɗan ƙasar Mali, ko ɗan ƙasar Burkina Faso, ko ɗan ƙasar Najeriya, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, babbar magana, labari da dumi sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka muke samun wani rahoto daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin cewa wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun shirya yi wa shugaban ƙasar Nijar juyin mulki, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu bayan jin wannan rahoto. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar, ka tsaya ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa zai yi wuya ka tambayi ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya bayyana maka cewa baya jin daɗin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana fitowa ya bayyana irin ra'ayinsa da kuma yadda yake gani ya kamata a ce an ƙara marawa shugaban ƙasar Nijar baya, wato kwam Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da gudanar da mulkinsa bisa yadda yake gudanarwa, wanda mutane da yawa sun mai shaidar cewa mutum ne wanda yake son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a halin yanzu, a yunkurin juyin mulkin da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi shirin yi mai a wannan rahoto, na san a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, muddin ka kasance mai kishin Abdurrahman Tchiani, ba za ka ji daɗin yadda wannan lamari ya so ya faru ba, wanda wasu da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kai. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance da halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijeriya, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za ni magaya wani, zan muku wani fashin baki akan wasu abubuwa da ke faruwa. Bayan haka nan za ni magaya muku kuma da wata mu'amala da mutane ba su sani ba da ke tsakanin mu da Najeriya. Alhamdulillah, na ga wasu rubuce-rubuce da aka yi kwanan ga biyu sama réseaux sociaux. To su nake so in gaya muku. Waɗannan na dai waɗanda kun ka sani, ni ni sani, ku kun ka sani. Su ne ke waɗannan rubuce-rubuce. Akwai masu yin bidiyo, akwai masu rubutawa. Na nuna cewa wai ai ku kwantar da hankalinku, tsakanin Colonel Ibro da Colonel Mai Daji ba su da jituwa tsakanin su da Tchiani. Wallahi ina gaya muku ƙarya ne. Wannan magana ƙarya ne. Mun yi bincike mai zurfi akan ta, ƙarya ne, ba ɗon gaskiya ko kaɗan a cikin ta wannan magana. Mutanen nan menene wannan abun rubutun nan da masu yin bidiyon nan, wannan makami ne nasu, shine makamin su, shine bindigar su. Wannan bindigar réseaux sociaux shine bindigar su, kuma shine suke takama. Ina so in gaya muku magana guda. Yanzu menene an ce? Idan mai korar ka bai gaji ba, kai da aka kora bai kamata ka gaji ba. Wayannan mutanen me suke nihi? Yanzu dai sun gani abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar na alheri. Duk wani ɗan Nijar, duk wani ɗan Nijar ya riga idanun sun waye, Sun san cewa Nijar ba talaka ƙasa bace, Nijar ba kasassa bace, kuma sojojin Nijar jarumai na. Yanzu menene za a yi? Kullum kuna saurare in mai mara dalili yayi bidiyo, za ku ji ya ce akwai wata badakala da an kai ministar kaza, ministar kaza, kuma da wata badakala da aka yi abu kaza, a hito a faɗa musu, kuma ya ƙi faɗin ko ina ne. Sannan na biyu, za ku ji ya ce tsakanin Colonel Ibro da Colonel Mai Daji suna annan suna wata ƙubuya ƙubuya tsakanin su da Cani, ba su da daɗi. Wallahi ƙarya shi kai, ƙarya ne waɗannan abubuwan. Kamar yadda na gaya muku, wannan makamin su ne fa. Yanzu shi mai dalili ya mutu ne, ya tsunana ba ta da ƙarfi. Shi duk yadda za ta faruwa duka ɗaya ne gare shi, tunda dai shi ya san ba dai babu makoma gare Nijar yanzu a halin da ake ciki. To wannan suka yi makami da shi nake so in gaya muku. Sun yi makami ne da wannan, da shi ne aka yi tuwa waɗannan magoya bayan su waɗanda ke ganin abubuwan da ke faruwa a Nijar na ci gaba, suna son su dawo su bi gaskiya. To su ne aka kariya kar a rasa ko ka a rasa su. Wa'annan su ne suke kariya yanda za su yi su tsaida su bayan su. Ai tsakanin Colonel Ibrahim Mai Dajin nan ba su da jituwa, suna nan ba su da daɗi tsakanin su da Cani, saboda kai kana so kana shawarar dawowa, ka ji an ce wannan gaba ba su da daɗi, ba sai ka saura bayan ba. To haka suke ni. Yan uwana, ku gane wannan wuri, an wuce wannan wuri, ba wannan Nijar bace. Wannan Nijar ta yanzu, yan Nijar kanun sun waye. Magana ta biyu, ina so in magana a mutuncin da ke tsakanin Nijar da Najeriya. Akwai waɗansu da ke hitowa suna wani zage-zage tsakanin 'yan Nijar. Na farko dai zan gaida shugabanni 'yan arewacin, ba shugabanni nake nihi ba, sarakuna da malumma da 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ina masu gaisuwa, ina gode masu kuma da irin jan ƙoƙarin da suka gwadi a duk lokaci wata matsala za ta faru tsakanin Nijar da Najeriya, za su yi to su gwadi matuƙar bakin ƙoƙarin su. To muna masu godiya 'yan Nijar, 'yan arewacin Najeriya da malamansu da sarakunan gargajiya. Allah ya masu albarka, kuma Allah Ubangiji ya bar zumuntar da a tsakanin Nijar da Najeriya. Duk wani ɗan Nijar ko ɗan Najeriya da kaji ya hito yana zagin, kaji ɗan Nijar ya hito yana zage-zage akan Najeriya ko akan arewacin Najeriya, wallahi wanda bai san tarihi ba ne. Ɗan Najeriya da kaji yana hito yana zagin 'yan Nijar, shi ma wallahi bai san tarihi ba. Duk wanda ya san tarihi, na farko 'yan arewacin Najeriya muna da halaka ta jini, muna da halaka ta yare, muna da halaka ta addini tsakanin mu da su. Duka arewa, duka sai in ce maka duka Afirka, ba ƙasa wadda muke Nijar take da halaka har da sunan ƙasar gaba ɗaya ma ka gama, ba ƙasar da muke da halaka ta jini da ita kamar warta wuce ƙasar Najeriya. Don haka kada mu yarda, kada mu yarda yanda waɗansu tsirari ga son su haɗa Nijar da Najeriya. Kada mu yarda da wannan, ba abin ƙwarai ba ne. Na ji wani ɗan Najeriya ya hito ya yi bidiyo yana kira ga 'yan Nijar da nuna cewa ya gani Najeriya ta yi sinyan kwantara da sojojin yamma su to su aje kayan su tsakanin Sokoto da ina. Na gani kamar bidiyo biyu na 'yan Najeriya. To Allah ya musu albarka da wannan information da suke ba shugabannin mu. Ina tsammanin cewa su ma shugabannin namu suna da wannan labarin. Dan alhamdulillah mun san ba kara tsaye suke ba. Kuma abin da zan kira ga 'yan ƙasanmu waɗanda ke wannan yankukan, na farko dai duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, kar ku rihe idanunku, ku rihe bakinku, ku yi ƙoƙari ku gwamai mayan ku gai. Ku sani wani abu da aka yi zaman ya wuce, a ce farko in ga abu ka ce ai an ce akwai abu kaza wurin nan, ana cewa sai ka tai ka gwada mu da shi. Wannan lokacin ya wuce. Yanzu lokaci ne waɗanda dole ala tilas da talakawa da sojoji sai an zan daidai daidai. Soja bai suna sai yana da information, police haka, gendarme haka. Ku sani duk soja mai bindiga ko police ko gendarme masu bindiga ga hannunsu, akwai ɗan ta'addar da ba su iya su san shi. Ku ne talakawa da ake tare da ku, ku ne ka iya kusan wa'annan. Idan kun ka gani, ku ke kiransu, ku ba su labari, ku ba su information. In na yi imani da Allah, sojan Nijar in dai akwai information, ba abin da zai ba sojan Nijar. Don haka mu kasa mu tsare 'yan Nijar. Kada mu yarda, kada mu yarda a ce wai za a yi muna wani buru da idanu ko wani buɗe idanu. No, no, no. Akwai Turawa da aka ce sun aza projet projet na ƙarya ka irin wanda kuma an kama a ƙasar Burkina. To mu tsare duk wata projet kuka ji an to an ce muku gata, za a izo wasu, ana iya izo wasu maƙiyan ƙasa su hito da sunan su za su wuce gaba. To duk wata projet da kuka ji an ce muku, ku yi ƙoƙari ku yi bincike ku san wace iri ce. Eske gwamnati ta san da ita, saboda akwai ƙauyukan da suna nisa da hukuma. Ko ina aka zo muku da projet ko kuɗi za a raba muku, gwamma lahiyar ku da kuɗin da za a baku. Ku yi ƙoƙari ku san ku sai da gwamnati kowace irin projet ce gwamnati ta sani. Shine kiran da gare mu ga talakawa. Salamu alaikum warahmatullahi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka ganin yadda waɗannan abubuwa suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka fatan da suke shine kada a sauke shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa suna jin daɗin mulkinsa, wanda mutane da yawa sun tabbatar da cewa a yanzu haka ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito ƙwansu da kwarkwatarsu sun ƙara zaɓen shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, sakamakon yadda a yanzu haka yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani waɗannan al'amura sun kasance a halin yanzu. Domin ko mai sauraro, na san cewa a yanzu haka kai ma matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu. A yanzu haka me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai. Sannan mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka akan yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mun gode, sai mun ji daga gare ka.